الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Yau muna Talata, 5 ga watan Sha'ban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, alaihi afdalus salat wa tammu taslim, wadda ta daidai da 4 ga watan biyu na miladiya shekara ta 2025. Cikin wannan halka da littattafai suke zagayawa a kwanakin mako a wannan makaranta, za mu duba littafin nan na Manzumatul Qurtubi, can ƙarshen sa wannan manzuma da aka yi ta mabudalatin salat, abubuwan da suke ɓata sallah. Su da yawa malaman fiqh sukan zaƙulo hadisan manzon Allah ne sai su gina hukunci da shi. Sai in ilimin ka yayi zurfi a hadisi, kana tafiya sai ga ashe hukuncin kaza kaza, ashe hukuncin kaza kaza. To wannan rerewa suke yi. Saboda haka muna cikin abubuwan da suke ɓata sallah. A wannan manzuma ta ƙarshe za ka ga wasu abubuwan an yi saɓani ba sa ɓata sallah, wasu kuma suna ɓata sallah ɗin ittifaƙan. To shi duk malam ya zubo su da waɗanda ake saɓani ba su ɓata sallah ba sun ɓata, da wanda kuma aka ittifaƙi sun ɓata sallah ɗin. To shi malam duk sai ya zubo su a bisa waɗanda suke ɓata sallah ɗin. Saboda haka gwargwadon fahimtar mu da littattafan da suka gabace su da wanda suke gaban su, idan mun ga wasu da muka san mas'alolin akwai saɓani a kansu, insha Allah za a ji bayani insha Allah. Bismillah.
ذكر صلاة في صلاة.
Yawwa, tuna sallah a cikin sallah, sallah ta ɓaci. Wa man zakara salatan fi salatin batalatis salatu. Wanda ya tuna sallah a cikin sallah, to sallar ta ɓaci. Me malam yake nufi? Mutum ne ya rabka ne bai yi sallar azahar ba, ya saba yin ta ƙarfe 1 ko 1:30 ko 2 ɗin ma, ya fito kenan da alwalarsa za shi masallaci, sai ji ana gobara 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 gobara, sai ya tafi kashe gobara. Aka yi ta ƙoƙarin kashe gobara ba ta kasu ba sai wajen ƙarfe 3, 3:30, abu ya ja lokaci. Shikenan aka gama kashe gobara wajen 4 saura. Ah, to ba sai kuma ya shiga la'asar ba, sai da ya tada ya kama ya ruku'u ya yi sujada yana la'asar, sai tana sai zuciyarsa, ka san zuciya da lissafi, sai ta dinga tana to azhar ma ko kai, sai tana tabbas bai azhar ba, to ba wannan la'asar din. Shine zikirin salatin fi salatin. Ba zai ce bari gama la'asar din ba a wannan fatawar, ba shi da damar ya ce zai gama la'asar din daga baya zo ya azhar. Yanzu azhar ake nema tukuna, sannan a ɗora bulan sama. Eh, ba irin fatawar yan yau ba, kai ta yanzu ai waccan kawo kai daga baya. A fahimtar mazhaba da yanda Imam Maliku ya tafi da almajiransa, cewar in dai sallah bata haura biyar ba, to babu yadda za ka yi ta yanzu. A ittifaqi sai ta kai shida, a yake talafi in ta kai biyar. Ittifaqi sallah sai ta kai ta shida ce ta zo, sannan ka yadda kai ta yanzu, sannan ka jero kada'in waɗancan. Iktilafi ba kai asuba ba har zuwa isha, ka yi yin isha. Kaga wannan saɓani ne. Shine zikirin salatin bi salatin, abin da malam yake faɗa kenan a nan. Kaɗan zai dinga ɗausana maka, saboda shi na tunanin kayi karatun baya. Kawai sai ya tuna ma kaza ɗin nan an tuna ma. Na'am.
أو بما يجب ترتيبه.
Ko kuma ma ba wai tuna sallah a cikin sallah ba, ko tuna sallah da jeranta ta wajibi ne, dole sai ka jero su. Wal yashiru arba'u salawatin yake so ya gaya maka. Wa man kanat alayhi arba'u salawatin fa aqallu sallaha qabla al-hadirati walau kharaja waqtuha. Aka ya gaya maka a cikin Hadari rariya mata ta sallah sunan littafin.
Wa man kana alaihi arba'u salawatun, wanda salloli huɗu suke wajibi a kansa bai yi su ba, sallaha, to dole sai ya sallace su qabla al-hadirati, kafin ta yanzu. Walau kharaja waqtuha, koda lokacin ta yanzu zai wuce. Wanda bai yi azhar ba, bai yi asuba ba, bai yi azhar ba, bai yi la'asar ba, bai yi magariba ba, arba'u salawatin, to dole sai yayi asuba, azhar, la'asar, magariba qabla hadirati, kafin ta yanzu. Kaga annan sai yayi huɗu dole kafin ya zo ya isha. Kuma walau kharaja waqtuha, ko lokacin ta isha din zai wuce. Kaga ashe kenan maganar ana bin ka salloli huɗu da ta biyar, wasu cewa ka iya yin ta biyar din saɓani ne ba, amma ittifakan sai dai in shida sai kai ba kai asuba ba, azhar, la'asar, magariba, isha duk ba kai ba, ga asubar yau, to an ya halatta ittifakan kai asubar yau, sannan sai ka dora da asubar jiya, azhar jiya, la'asar jiya, magariba jiya, isha jiya. Shi yasa ya ce fasalun yajibul qada'u ma fi zimmati min as-salawati wala illa tafridu fiha, wa man salla kulla yawmin khamsata ayyamin falaysa bimufarridin wa yaqdiha ala nahwi ma fatahu, in kana hadariyatan qadaha hadariyatan, wa in kana safariyatan qadaha safariyatan. Haka ya faɗa yi duk ya sa wannan hadda cewa wannan littattafan duka na hadda ne a baya. Lallai sallolin da ake bin kana wajibi sai ka rama su. In a tafiye suka wuce ka karama su a tafiye a yanda suke a tafiyan. In a zaman gida suka wuce ka, to da ka zo ramawa a halin yanda ake zaman gida ɗin za ka rama su. Me yake misali, mutum ne karan mota, an san karan mota ai. Yawa ai mu karan mota muke zanna da Hausa can, ka san Hausa na ai ko? Karan mota muke cewa, karan mota, ko ka san wannan Hausa ba? To a lokacin da yake karan mota, yau aje Abakaliki, yau aje Maiduguri, yau aje Enugu, yau aje Sokoto, ba ma ya sallas. To saboda haka tafiya a tafiya yake, wannan ƙasar ce a kansa. To kuma sai ya hankali, to yana zaune a gida, to yanzu ya dinga ya raka a bibin. Ko kuma a ce yana zaune a gida zaman kashe wando kawai, zaman kisan daɗe, zaman benci, zaman tsurku, ba aikin fari ba na baki, ba ma ya sallas. Ran nan sai kuma ya samu aikin yi, to sai nutsuwa ta same, sai ci akwai lokacin da suke zaman banzan nan talauci ya sa ko sallah ma ba sa yi, haushin Allah suke ji ma gaba ɗaya ki ba sa aiki. Allah ya kiyaye. To yanzu da hankali ya zo masa, to shikenan ya zaman gida zai yi, ko da ku yanzu tafiya yake yi, ko da tuƙin yake yanzu ta yau a can ya taraka biyu, amma wancan tsohuwa kamar raka huɗu zai yi. Da saboda haka nan abin da yake nufi, sallah ta ɓaci idan kai taƙadimin abin da bata kai a iya yin ta yanzu ba. Ana bin ka sallah biyu, ana bin ka azhar, kaga za su yi la'asar, wai sai ka bi su, ka je ka samu falalar jami'i, lalle ka samu falalar jami'i.
Ya rasa gaba.
A ba ai duk babu, duk babu. Na'am.
Fiha fa'lama.
Ka san wannan.
Na'am, aw bi turuwin hadathin.
Ko kuma ana cikin yin sallah sai hadisi ya zo, liman ne mutum ko mamu ne, kawai yana cikin sallah sai rihi, sallah ta ɓaci.
Aw dhikrihi.
Ko kuma tuna Lam'a a ƙafarsa ko a wankan janabarsa.
kalum'atin. Tarakaha min zahrihi.
Da ya bari min zaharihi, daga bayansa. Wannan yana ishara ne ga wankan janaba, ba iya bayansa ba, ko a alwala mutum ya manta da lama, wa man tazakkara lam'ata ga sa la ha wa in salla qabla zalika a'ada. Mun haddace wannan. A'ada, ya wanke ta idan yayi sallah kafin haka ya sake.
Na'am.
To yanzu duk an kawar da mutane daga fakihin gaba ɗaya, ku zo ku ta debate can, sallah ba ta yi wani, ka zo kana ta rigima da wani akan wata masala ta misali, an je lahira kuma sallah ba za ce to tsaya ina sallah. A wallahi rigima muke yi, tarbiyya halatta bai halatta, wannan na saka. Awwal ma hasu bihi al-abdu yawm al-qiyamati min amali as-salah. As-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-dina, wa man taraka faqad taraka ad-dina aw waqa adama ad-dina. Haka da wata gwaninta hadisul qudsi ta yayi, inji Allah, abin da bawa zai zo min ba, kamar ya ce da bawa ne, ka ga bawa ta gwaninta da za ka yi min ni.
Allah ya ce kai bawa, ba wani gwaninta da za ka yi min, ba wani heleke da za ka yi min, zo da farilla. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya, sai ce mai maftaratuhu alayhi. Bawa na ba zai zo man da wani abu da zai man feleke ba sai ya zo man da farilla tukuna. Ka zo man da tarin zero ba lamba, aikin banza kenan a lissafi. Zo da tsayayyen lamba, ita ce sallah. Na'am.
أو تركها كترك على الخف.
Kamar mutumin da ya zo shafar hufi bai shafi sama ba. Shafar hufi wanda ake tattaki da hufi, ka tuna a can baya hukuncin shafar hufi, mun yi shi tun a cikin Izziya, saukoki ma da aka yi a baya. To shi sa sai na alama ya ce to ai da musulunci da ra'ayi ake yin sa, da da ra'ayi ake musulunci, to kamata ya ce shafar kasan hufi shi yafi. Ka san abu kana tafiya kana tattaki, kuma ka zo za ka alwala, sai aka ce maka to shafar hufin nan in kai haka ka jaddada alwala, kamar ka wanke kafa ne. Eh, to shafar saman kuma ita ce aula. Sai na Ali ce to ai da hankali ne zai aiki, da Allah ina ne yake taka kura? To ce to sai fa'ala, to saman kuma shafar saman haka shari'a take, dole ka sallama ko ka gane ko baka gane ba. To shi yasa da ya zo alwala ashe bai shafi saman hufi ba, kasan ya shafa. To idan yayi sallah da wannan alwalar da yayi wannan shafar hufin, ba shi da sallah, yana cikin mubdalati salati gashi nan.
Da dai kasan ma ya manta ne.
Da ma kasan ya manta ne. Kaga shari'a sabanin hankali kenan. Daman shari'a tana da irin wannan tili, abin da take da shi ma tili, wani abun ya fi haka ɗaurin gwarmai, wallahi ya fi haka ɗaurin gwarmai. Misalan nan ta gado, kakan nan da ya rene jikansa bayan uwar yaron ta mutu, kakan ya zama muluniya, an gane yayi, kuma ga jikansa ɗan yarsa, kuma kakan ya mutu, kuma duk duniya ba kowa sai wancan jikan. Eh, ɗan ya zo a duba duba nawa kakan yi, wallahi uban uwata ne ya mutu. Uban uwarka ne mutu, nawa ya bari? Biliyan 10. Ce to baka da kokobo. Ce uban uwarta, ce uban uwar taka ba zaki ba ne, uban uwar taka ba ya gaya ma ana gadon uban uwa. Ya dai uwarka tana nan sai ta ciwo, in ta mutu ka cinye, kai asibi ne ma ana haka. Shi ma gadon jikan da zai mutu ba kowa sai shi, sai kaka, sai uban uwar ta. Ya wala jika na ne ya rasu ya bar buliyan ka, yaro mai tashin arziki ya ce to baba baka da komai. Ce kai kakwari a baba ba gane ba ne, baka da komai, dan yarka ne, ita kuma ta mutu. Ka gani? Dan wani gida ne shi ma, ka san dan wani gida ne ai. Ƴaƴan wani gida ne suka zama ɗan ƴan wani gida su kadai, Hassan da Husaini. Manzo Allah ya ce ba wani ɗan mace da zai tafi gidan ubanta banda Hassan da Husaini, ƴaƴana ne. Wannan personality ne na annabi, su shigar da su gida, amma an ba da haka ba rufe. Dan ya baya gado, haka uban uwa. To kaga ai hankali zai da wannan, sai dai imani. Na'am. To haka shafar hufi. Na'am.
Wa kamushgilin amma ata min fardiha.
Ka san karatun da yake so ya tuna ma a nan? Waka mushgilin. Waka mushgilin. Wani karatu ne na can baya da kai a cikin giziyarka. Ya yi wa man sallah huwa yudafi al hadatha. Wanda ya yi sallah yana riƙe kashi ko yana riƙe tusa ko yana riƙe fitsari, mun ambace su gaya, amma malaman baki ba ka suke faɗa ba. Bayan gari ko hutu ko bawali ko gayadi sai saksata. To wanda ya sallah yana cikurkuye su, Allah Allah yake ya gama. Tuza ta to ya dunkune ta saboda yana jin sanyin ba zai sake alwala ba, ya takure ta. Eh, ma zai gama sannan ya yi assalamu alaikum ya sake ta ta wuri. Yara ta ce to baka da sallah. Me ya hana ka sake ta? Abin da ake da buƙata in ka ji ta to sake ta.
Na'am.
Fitsari ne ya takura ya tattakure ya haka ko ba haya. Ya dai sallama haka shari'a zai to to ɗaya ina alƙalan sallah ki kuna ina ku zo ku ba shi hukunci. Kai wannan ba hayar da ya takure ka ka kasa ruku'u cikakke. Ruku'u ɗaya an yi dole. Allah ya saka da rai. Ta hana ka cika ruku'u farilla. Ita wallahi ban samu damar ruku'u to baka da sallah. Ya ce a wallahi da ruku'u na. Yace to me hana ka nutsuwa ce kamar tasbihin nan kaga shi misali ne.
To ka je sallah ka tayi. To shine abin da yake so ya kama wannan matsalar ce shine ya ce me?
Wa kamujgilin amma ata min fardi hal muhassali.
Ka wanda ya shagalta daga kasa cika farillar sallah abin da yake abin tabbatarwa.
Na'am. Wa tarku raf'i al-yadi bayna as-sajdatayn.
Ka ji wani karatu. Malam ya ce ai yanzu can babi zai shiga maka wani babi ne da yake gaya ma a can baya. As-salatul mafrudatu sab'atu ahwalin murattabatin tuwadda alaiha arba'atun minha alal wujubi wa thalathatu alal istihbabi. Wato sai kawo farallan ya ce al-awwalu qiyaman bi ghairi sanadin, summa al-qiyamu bis sanadin, summa al-julus bi ghairi sanadin, summa al-julus bis sanadin. Fa tartibu bayna hadhihi al-arba'ati idza qadara ala halatin minha wa salla bi halatin dunaha batalat salatu. Can zai ce ma wal istinad allazi tabtilu bihi salatu al-qadir ala tarkihi huwa allazi yasqutu bi suqutihi, wa in kana la yasqutu bi suqutihi fa huwa makruhun. Wa amma an-nafilatu fa yajuzu liman yaqdiru an yusalliha jalisan wa lahu nisfu ajal al-qa'imi. Abin da yake zai kawo ke cewa to a nan tunda jingina ce ta hana sallah, wal istinad allazi tabtilu bihi salatu al-qadir ala tarki, jinginar da sallar mai ikon barin jingina take baki da shi ne wanda in an cire abin da ya jingina zai faɗi. Ya kawo can a gaba, amma nan ɗan uwansa ne. Sai ya ce to a nan mu mun kawo mutumin da ya ɗago daga sujada ya ki ɗora hannunsa a nan ya yi haka lafiya lau. Shari'a sai ta kalle sai ce a me dalilin haka? Kaga bai ɗaga hannunsa a nan ba. Sai ce to dogaro yi. Idan an duba dogaransa a nan, dafa hannayensa a ƙasa, shari'a sai ta kalle shi dogaro ba shi da sallah a nan a wannan hukunci. Shine wa tarkuhu rafa yadaini, barin daga hannayensa ya dora a kan cinyarsa baina sajidataini, tsakanin sujadu biyu, wannan kenan. Ko kuma masu salat, masu jalsatul istiraha yake nufi, wato kabarbar nan da ake daga hannu, ai daga hannun hatta a kabbara a harama ne na farilla, ko daga hannun ma sunna ne a kabbara harama, lafazinta ne farilla, daga hannu mustahabi ne. To kaga wanda suke zuwa su dago daga sujada sai haka, idan yanzu wannan kake nufi, to kaga ba shi ba ne, na dogaro yake nufi, ba daga hannu na in ka dago daga sujada ba. Mu daman mazhabar Malikiya ba ma yin jalsatul istiraha, ballanta na daga hannu mun dago daga to sai mai masa muƙarana da wata mazhaba yake magana. Kaga ba daga hannu yake rafa dai ne, ba daga hannaye kalla sama ba, ma'ana barin daga hannaye daga sajada ne. An gane ayi Allahu akbar, sai fa yayi haka, ya dora akan cinya sannan ya koma ta biyu. Idan ya kai sujada farko Allahu akbar ya dawo Allah, in ka gashi ka ce ba shi da sallah a wannan fatawar ta mala, saboda bai daga hannayensa ya dora akan cinyoyinsa ba. Allahu alam. Je.
Aw zada mithlaha ka subhi rak'atayn.
Ko ya ƙara sallah sai ya ce wa man zada fi salati mislaha badalat salatuhu. Ya gaya maka wannan, za mun gaya ma maimai yake maka. Wanda ya ƙara kwatankwacin sallah a cikin sallah, to babu ta asalin ba wannan. Sai ya ce ka subiyar raka'a ta ne, to ka asarin fa, in ka asarin ne fa har ba raka'atin kenan ko? An gane? Duk wanda sanyin masallaci da hankalinsa ko AC ko fanka ya dinga zabga sallah azhar sai da ya takwas, to duk babu ba magana gyaranta da ba'adi, dan ta wuce gejin gyaran ba'adi wadda za ta fi saurin lalacewa asuba. Shi yasa malam ya maka wata balaga ya ce ka su biya raka'a ne, saboda ita ce za ta fi. Amma dai mutum lami lafiya izo ya azhar raka'a takwas, kai yana da wahala, akwai dai matsala da yanda aka yi. Yawwa, to shi yasa ya ce ka su biyan, dan babu sallah mai raka'a ɗaya in ba wuturi ba, shi ko ba farilla ba ne. Na'am.
Wa bi'timadihi idza zala saqat.
Sai kawo magana wancan jinginin kuma na haƙiƙa jingino da baya za a yi sallah kenan.
Huwa allazi yasqutu bi suqutihi, fa in kana la yasqutu bi suqutihi fa huwa makruh. Jinginan da ka jingina lafiyar kalau, wanda jinginan ya ba da gejin nauyinka in 100 ne, sai aka duba 75 ya ba da jiki ya lambar ƙarfin da za a zo a shammace ka a zare abin jingina za ka faɗi, to sallar ta ɓaci. Amma idan 50 aka gani ko 30 aka ko 40, shine fa in kana la yasqutu bi suqutihi, bai ba da ƙarfi da yawa ba, fa huwa makruhun, sallar ta ya aikata karhanci.
أو زاد نحو سجدة عمدا فقد.
Ko kuma ya ƙara sujada ɗaya ko raka ɗaya da gangan, ko ya ƙara wani abu da gangan. Wannan fa ta kan iya yiwuwa da gangan. Mutum ne ana shakka kamar ya san sallah ko bai san sallah ba, ana ta baba malami ne kawai sai ya zo a zahar. Masallaci ya cika, ya yi raka biyu an yi tahiya, ya miƙe ya yi raka biyu za a yi tahiya sai ya miƙe. Haka ta bere tafi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sai ya dawo ya zauna haka wannan. Shikenan. Haka assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Allahu akbar, ba ba ba? Sai ya raka biyu kuma ya sallama sai ya je to jama'a assalamu alaikum. Ana afuwa daman dai hukuncin sallah irin wannan in ta kama an kaga ilimin sa yake so ya fito da shi. To sallarsa ta ɓaci. Ai shara ta hango shi. Wala Allah ba gane ba. Ba gane ba. Yanzu limamin da ake tunanin malami ne ko ba malami ba ne, ko malamin ne. Da gangan saboda ya nuna mutane ai in an ƙara ɗin ba a da yake sai ya ƙaro yana sane don ya gyara ta yana sane don ya nuna wa mabiya cewa sallan nan fa mun santa. To shi dai sallarsa ta ɓaci tsakaninsa da Allah can ba ruwan mamu.
Wasa ya shigo ke.
Ya wa ai da sani yayi ko yana sani ya zo a zara Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ya fata ana subhanallah kuma da aka gama sai ba adi ai na manta to ba adi ai kashi mala ka san za fita ce ai ya san abin ai da yanzu da jahili aka sa da kaga ya ba da wani darajojinsa ne su fito ta cikin abin. Ita shari'a tana kallon ka ta inda baka san baka yi tsammanin ma tana kallon ka ba, tana kallon ka. Mun sha faɗar wannan an zo maganar sa mace a makara ko sa mace a kabari irin wannan. Idan mace ta mutu ba wanda zai sa ta a kabari in dai lami lafiya ne ba ta larura ba, sai dai mijinta, sai dai mijinta ko wani muharraminta, ubanta ko yayanta ko kananta. Waɗannan su ne da haƙƙinsu taɓa mace, gawar mace. Amma ba kawai gaugawun gari ya zo kawai ya zo ya cafke ta ya sa ta a makara ya je sai ya sa ta a kabari. Wa ya sa shi? Shari'a ta ce a dakata, ina muharramanta. Abin da shari'a ta kalla, watakila akwai tsohon saurayinta, ya yi soyayya, ta yi soyayya da shi, Allah bai sa ya aure ta ba, kuma bai taɓa taɓa jikinta ya ji daɗi ba, ya ƙudure ko ta mutu sai ya taɓa ta. Yana can gurin kanikancinsa ko kwale-kwalensa ko kasuwa ko ofis, ya ce wance ta mutu kawai sai ya baro aikin ya zo ya ɗaura alwala a ƙofar gida da carbi ɗas ɗas. Ga haka wani Allah. Allah aka ɗauka ce zai zo ya tsaya ja gefe. Ana ganin ka. Kaka kama matan mutane. A gawar kenan. Sai shari'a sai ta hango wannan. To shi sa irin wannan za a ga sun kawo magana cewa wanda ya ƙara sujjada ko raka'a amdan. To ta ina mutum zai ƙara raka'a da gangan? To ko kuma da gangan ɗin ya ƙara ba ma limamin ba ne shi. Allah huɗu ce. Kawai sai kake so ka ɗebi da kanka ka ce yanzu a girman Allah ya yi mu, ba mu sa ya yi mu ba, ya raya mu. Ya raya mu yanzu yanzu Allah huɗu, ni wallahi
Ya yi kaɗan.
goma, ni goma goma zan dinga ara, to babu yanda ya ce ma kawai ka tsaya haka.
Kawai.
Muje.
Na'am. Aw jahilan.
Ko kuma wani jahili ne ya yi busa.
Nafakha.
Idan ka zo sallah, ka zo gurin sujada, pop, kai busa, fata fito.
Jahili kake, sallah ta ɓaci. In malami kake masani, da gangan sallah ta ɓaci. In mantuwa ce, ba a za ka yi. Dama abu uku ne. In jahili ne, dama ba a neman sa kawai, ta ɓaci. In masani ne, da gangan yayi, sallah ta ɓaci. Da mantuwa yayi, ba'adi. Jahili, Allah raba mu da kan mantilka. Ka san shine kan mantilka. Ya zubuhumul jahilu aganiya amina ta'afu ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa.
Aw akala aw sharib.
Ko ya ci ko ya sha da gangan.
Aw kallama.
Ko ya magana da gangan.
La
La sawa, banda inda mantuwa ne, rawau an rawaita. Lokaci yayi. Matsaya haka. Abin da muka karanta, na'am, ko tafiya ra'ayi to a tafin a majabakin lazina amanu, ai da yawa sosai. Eh, kafin dai watan ya kare, ai kafin ya shiga azumi insha Allah za su ki shi. Bayan sallah da an zo sai a dora ko Ibnu Rushd haka, a sake bitar sa. Eh, na'am.
A wajen sauran sallah haka.
Sawun sallah.
Eh, wani lokaci na ga guri ya yi haka.
Kaman yaya?
Ya ɗan yi tudu da kwari haka wajen tsayuwa.
Eh.
Karkace wanda mutum yake shi wannan tsaye.
A babu komai wannan. Eh, ba komai wannan. Alhamdulillah, abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan sa, da muka kuskure Allah ya yi mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin.
Salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.